A yanzu yanzu ƙasar Iran ta yi kakkausar suka ga jami'an mulkin ƙasar Amurka akan zargin da ta yi na ƙasar tana so ta kawo mamaya ta hannun yaƙi a yankin Caribbean. Daga Tehran, babban birnin ƙasar Iran, ma'aikatar harkokin waje ta ƙasar Iran ta zargi ƙasar Amurka da nufin kawo wani yamutsi a yankin Caribbean da Latin Amurka, biyo bayan da ta ayyana cewa ƙasar Amurka ta ɗauki matakin soji mafi hatsari domin lalata tsaron zaman lafiyar yankin, inda ta bayyana cewa wannan mataki na ƙasar Amurka ka iya kawo rashin zaman lafiya da kuma watsuwar yaƙi a cikin yankin na Caribbean da kuma Latin na Amurka. A cewar mai magana da bakin ma'aikatar, Ismail Baqi, ya ayyana cewa ayyukan soja da ƙasar Amurka ke gabatarwa a yankin wani sabon nufi ne na kawo tashin hankali tare da tabbatar da cewa lamura sun ƙara dagulewa, musamman yunkurin da take yi na ci gaba da kai farmaki akan jiragen dakon kaya wanda suke ƙetarawa ta saman tekun ƙasar ta Venezuela. Baƙi ya bayyana cewa matakan da ƙasar Amurka ke ɗauka na kai hare-hare akan jiragen ƙasar ta Venezuela ta hanyar amfani da ƙarfin soji abu ne da ke ƙara hatsarin ɓarkewar gagarumin rashin zaman lafiya a yankin, wanda ya bayyana wannan abu a matsayin wani abu wanda ƙasar Iran ba za ta lamunta ba. Jawaban nasu dai an wallafa shi a safiyar yau Juma'a, inda jagorancin ƙasar ta Iran yake zargin ƙasar Amurka da laifin tayar da tarzoma a cikin yankin na Caribbean da kuma Latin Amurka. Rahotanni daga ƙasar ta Amurka sun bayyana cewa aƙalla ƙasar Amurka ta ƙaddamar da hare-hare guda huɗu wanda shugaban ƙasar ta Amurka ya bayyana hare-haren a matsayin ƙaddamar da yaƙi akan masu fatauci ko kuma dillancin miyagun ƙwayoyi a cikin yankin na Caribbean. Sai ƙasar ta Venezuela a ɓangaren ta ta ƙaryata al'amarin, inda ta bayyana cewa Amurka tana amfani da ƙarairayi ne domin ƙaddamar da yaƙi a cikin ƙasar ta Venezuela, inda ƙasar ta zargi ƙasar Amurka da yunkurin kifar da mulkin shugaba Nicolas Maduro, inda ta bayyana zargin fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar ta Venezuela tamkar wani shiri da ƙasar Amurka ta tsara domin ta samu damar mamayar yankunan na Venezuela da yaƙi, inda shugaban ƙasar Nicolas Maduro ya zargi ƙasar Amurka da kwatankwacin irin zargin da ta yi gurin ruguza gwamnatin Saddam Hussein na Iraki. Tamkar irin wannan zargi ne ƙasar Amurka take yi domin tabbatar da cewa ta ƙaddamar da yaƙi akan ƙasar ta Venezuela. Shugaba Maduro ya ƙara da cewa irin wannan take haƙƙi daga Washington ba za a amince da shi ba, inda ya kira daga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya akan ya saurari koken, inda ya buƙaci kwamiti ya gudanar da bincike cikin gaggawa domin takawa ƙasar ta Amurka birki akan yaƙin da take gabatarwa akan yankunan na ƙasar Venezuela wanda ya saɓa dokar ƙasa da ƙasa tare da kiyaye haƙƙi na ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta. Gwamnatin Nicolas Maduro, abokiyar ƙasar Iran, ta rubuta wa jakadar Rasha Vasily Nebenzia, wanda yake jagorantar kujerar kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, akan ya gaggauta haɗa taron ƙasashe domin la'antar hare-haren da ƙasar ta Amurka ke ƙaddamarwa a gaɓar kogin ƙasar ta Venezuela. Venezuela ta bayyana cewa ƙasar Amurka na barazanar kifar da gwamnatin Maduro, sannan tana kawo barazanar tsaro da kuma zaman lafiya a yankin na Venezuela. A cewar ƙasar Iran, matakin ƙasar Amurka ya karya ƙa'idojin ƙasa da ƙasa da kuma karya sharaɗin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman a biyo bayan kasancewar ƙasar ta Venezuela ƙasa mai cikakken 'yanci da kuma iko na kanta.